Tuma da mita 93.1 zangon FM, mai sauraro, barkamu da dawowa daga sashen talla, kuma yanzu za mu dora. Mun tattauna akan batutuwa wanda suka shafi Gabas ta Tsakiya shekaran jiya. Nan nake ba tambaya cewar to abubuwa suna daɗa rincaɓewa, kuma ana fuskantar jan kafa daga ɓangaren musamman Iran da ake ganin ita ce jigo a ɓangaren hamayya, musamman da ƙasashe na yammacin Turai da kuma hususan Isra'ila. An ɗauke su Haniye, Ra'isi, shugaban rundunar tsaro ta Iran, sannan kuma ga
Kasim Soleimani ma. General ɗin da gaske.
Sannan kuma yanzu a baya-bayan nan gashi shugaban Hezbollah
Hassan Nasrallah.
Jiya Iran ta yi wani motsi na ban mamaki.
Wanda babu ba shi dama ya hasa shi. Ƙwarai, a Malam Samin Abdulkadir ya kasa yana nan yana ci. Ai nan yake so a taɓa dama.
Iran ta yi wani yunkuri na ban mamaki wanda ake ganin cewar wannan motsin da ta shi yake nuna cewar ko shakka babu tura ta kai bango. An kai inda haƙuri tanadin ta yi ƙari. To kuma wannan yana nuni da cewar hailayo cewar Gabas ta Tsakiya tabbas ta ɗauki wani sabon salo a wannan tsuku da ake ciki. To ya za ta kasance kenan?
Ai to ai baba ya faɗa miki. A ranar A ranar Litinin kika ce baba gashi an kashe Ismail Haniyeh, shugabannin addini na Iran sun ce za su ɗauki mataki.
Ka ce me ma?
Ga kuma yanzu an kashe Hassan Nasrallah, shugaban Hezbollah. Again shugaban addini Ayatollah Ali Khamenei ya ce za su ɗau action. Na ce DJ ai sata gidan ɓarawo rance ce. Na ce kuma biki ne, na ce in suka tashi mai da bikin a duk baki ɗaya za su haɗa kuɗin bikin su biya. Yanzu irin makamai masu linzamin da aka jefa jiya, Fadil, ina jin sun kai 400. 300 da wani abu zuwa 400. Kuma a tsakiyar wani birni aka jefa waɗannan missiles?
Tel Aviv.
To kaga me in ka ce ka kai ai mazaunin mulki ne.
Kuma akwai magana da Iran ta fitar cewa duk wani yunkuri da Isra'ila ta yi ɗaukan fansa, to akwai kadarorinta wanda nan kuma Iran ɗin za ta.
Eh, ƙwarai da gaske, ai dama wato inda aka riƙe makogaran waɗannan ƙasashe na duniya da ita Isra'ila da wanda suke taimakon Isra'ila. Gaba dai gaba dai dama uwar gulmar tafiyar tasu ita ce Amurka da kuma yankan zaginta. Ai kadarorin su na nan a gabas tsakiya a jibge, wanda a shirinmu na ranar Litinin na ce waɗannan kadarorin fa suna fuskantar barazana. Na faɗa a cikin wannan shirin, kuma gashi sun zo sun faɗa da bakinsu. Wani da ya ji ni ɗazu, akwai wani da ya turo mun saƙo daga Zakirai, wani majiyin wannan shiri ne, na ga text ɗinsa, yake gaya min, yake cewa ni baba ko gaya maka suka yi Iran cewa dama je za su kai hari? Na ce to ni asuwa. Ya ce to ai abin da ka faɗa abin da kenan yake faruwa. Kuma ni abin da na sani DJ, wannan yanki na Gabas Tsakiya abubuwan da suke faruwa abubuwa ne da dama sai an kai ga haka, saboda ita Isra'ila ɗauka take tana da blank check, kamar mai arziki ne wanda yake da biliyoyi a banki, sai ya yage check, sai ya ce bari in baka shi, amma zan sa maka hannu gaba da baya, amma ka cike abin da kake so, ka cike abin da kake so. To blank check ɗin nan shi aka ba Isra'ila ta fuskar wannan goyon baya da irin gatan da take da Ɗebin ga hankalinki, ƙwarai da gaske.
Ɗebin ga hankalinki.
Shi yasa nake son harka da ki, ɗebin ga hankalinki. To kaga kin ga idan kika tsaya kika duba za ki ga dama na an yi wannan hasashen. Kuma Iran, abin da yasa ni ne yaƙini, nace ina da yaƙini ba da daɗewa ba, ina da tabbaci, a rubuta a aji, na faɗa shekaran jiya, ke shaida ce. Har ma Malam Saminu Abdulkadir da ya zo ke cewa to wai yanzu ba irin wannan abubuwan da ake a Gabas Tsakiya, yadda Isra'ila take yadda take so, ga abin da ta yi akan Ismail Haniyeh, ga abin da aka yi akan Hassan Nasrallah, ya kake gani? Na ce Iran dai a yadda na karanci tsarin tafiyarsu.
Ba za su bari ba, sun yi alkawari kuma za su cika. Na ce malam, karka da muka ba da lokaci, ba da daɗewa ba Iran za ta mai da martani. Aji aka mai da martani.
To, abubuwa da yawa ake kallo tun da Iran ta yi motsi. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da ake kallo shine na farko cewar strategic gurare, wato muhimman gurare da uwar ɗakin Iran ta kafa sansaninta, ka iya kasancewa wata dama da Iran ita kuma da nata abokanan koren ganye irin a Syria, a Iraq da sauransu, za a yi amfani da su wajen tada balle. Kaga Gabas ta Tsakiya ɗin gabaki ɗaya kenan Za ta rikice.
Za ta rikici. A to, ai su dama, ai su ma sun riga sun faɗa. Yanzu kin ka dubi 'yan Huti na Yemen, su ma yanzu a cikin shiri suke, wanda na tabbata za a ga martanin su ba da daɗewa ba a wannan mashigin ruwan wannan tafki na Bahar Maliya, kogin Bahar Maliya.
Black Sea.
Black Sea ko kuma Red Sea.
Red Sea.
To saboda haka idan aka tsaya aka duba, za a ga cewa wannan abu ne mai faruwa. Kuma na faɗa a cikin wannan shirin, na ce tsarin yanayin waɗanda suke tafiyar da gwamnatin Iran ta juyin juya halinta, wanda ake kira Revolutionary Guards na Iran, na ce aƙidarsu ɗaya ce. Lokacin da aka kashe Ra'isi, ƙasashen yammacin duniya ɗauka suka yi da murna cewa an kashe mai aƙida, aƙidar da take adawa da irin manufofinsu. Kuma da suka tsaya suka ɗora shi wannan shugaban Mas'ud yanzu a sikelin awo, sai suke ganin kamar manufar Mas'ud ɗin za ta canja da ta Ra'isi. Na ce a'a, ba haka irin take ba. Yadda suka ɗauko abubuwansu tun daga sama har ƙasa, aƙida ce wadda suke karewa iri guda ce. Canjin shugaba da ko kisan gilla ko ya mutu a natural death, a hadari ne, a ina ne, ko a yi zargin akwai hannun wane ko wata ƙasa, wannan ba zai iya canjawa Revolutionary Guards ɗin alƙibla ba. Alƙibla ba a canja ta ba, tana nan, mutanen ne suka gushe.
To amma kuma misali kamar tana nema ta tabbata cewar tsabar kwalamar mallaka da iko da Iran, Isra'ila take da shi yana nema ya saka ta a cikin wani yanayi marar daɗi.
Ai ya ma saka
Saboda me? Idan duk ɓangarorin da take ƙoƙarin takala a ƙarshe suka juyo suka waiwaye ta, to ta yaya iyayen goyonta da suke can wata uwa duniya za su kama ta ɗauki alhalin ita tana cikin tsaka mai wuya?
A to, ba ita ta fada cikin tsaka, suwa suka ƙara jefa ta cikin tsaka mai wuya? Ai gatan da suka nuna mata da cewa ki yi abin da kike so Isra'ila, kina da goyon bayan mu, mu muke juya duniya, ba Amerika ba ce ba. Saboda haka su da suka ce ga su sun yadda za su taimake su, kuma sun yadda su suke ba da taimakon, in ta samu kanta duk wanda ya ce faɗa cikin ruwa, ina da dogon hannun da in na tsoma zan ceto ka, in tsamo ka daga ciki. Ai ya rage naka kai da shi, da kai da ka faɗa da shi da ya alƙawarin zai Eh,
Mai jin magana wawa ne. In mai faɗan magana wawa ne.
Ba wawa bane ba. Kuma wannan dama ni na riga na sani duk wannan abin da ake na sato kasa katsin da ake, na yi imani Iran daga yadda na ga gwaje-gwajen makaman da ta riƙa yi a kwanakin nan, na san tana cikin abin da ake kira combat readiness.
Ana dab Ana dab da kaiwa shekara guda da Isra'ila ta samu kanta a cikin wani yanayi, misali tun bayan da aka kai harin nan na October 7th, 7 ga watan Oktoba bara, lokacin da ta shiga ta taɓurza tsakaninta da Hamas.
Sun shirya da.
Al'amarin kamar nema yake ɗauki wani sabon salo, saboda mutane suna ganin cewa tun farko ai da gangan Isra'ila ta ba da sararin da Hamas ɗin ma ta samu sukunin yin motsi. Sannan a yanzu da Iran ta mai da martani, ana ganin cewar ai da gangan ne, shigo-shigo babu zurfi ta yi don ta samu hujjar da take so ta kaddamar da yaƙi har cikin tsakar gidan Iran, ta kuma hana ta ƙarasa cimma burinta na mallakar makamin nukiliya.
A to, ai dama duk faɗan da ake adidodo da ake wa tsafi. Na faɗa a cikin wannan shirin, na ce duk abin da Isra'ila take a yanzu da duk goyon bayan da Isra'ila take samu daga ƙasashen yammacin duniya, musamman Amurka, na ce dama Iran ita ce target. Na sha faɗa a cikin wannan shirin. Na ce kuma su mahukuntan Iran sun kwana da sanin cewa su ake hara, kuma su ne suke cikin Target ɗin Amurka ɗin da sauransu, saboda abu guda ɗaya, mallakan makamin ƙare dangi. Program ɗin su yayi nisa, suna dab da kai ga gaci, kaɗan ya rage. Kuma daga ranar da Iran aka ce ta mallaki makamin ƙare dangi, to ta wuce a tsorata ta, ta wuce a yi mata barazana. In dai ka mallaki wannan makamin, to sai dai a lallashe ka. A yau an waye gari duk ƙasashen da suke da makamin ƙare dangi, in aka zo ta taɓurza ko aka zo ana sato kasa katsi ta fuskar rikicin da yake da alaƙa da diflomasiya, ai kullum abin da ake nuna shi ne a bisa a hankali. Yanzu Koriya ta Arewa, abin da shugaba Kim Jong Un yake, ni na iya ce miki ban ga wanda ya rena Amurka da ƙasashen yammacin duniya kamar Kim Jong Un, saboda shi ya san, ya gane lagonsu, ya gane weakness ɗinsu, rauninsu. Duk lokacin da yake so ya ɓata musu rai, sai ya gwada makami a ƙarƙashin ƙasa. Daga ranar da ya gwada makami a ƙarƙashin ƙasa, daga ranar da ɗaki zai ɗau harami, babu abin da kuma Amerika da shugabanninta za su sanya a gaba sai magana Koriya ta Arewa. Ba dan komai ba ne ba, dan ya mallaki makamin ƙare dangi. Kuma duk gabaki ɗaya ɗin nan makaman da Koriya ta Arewa ta mallaka na ƙare dangi gabaki ɗayansu 33 ne, nuclear warheads ɗinta, ba wai dubun ne ba ne ba.
Kuma yanzu za a iya cewa a tsawon lokaci da Iran ta tattara hankalinta wajen gina kanta da 'ya'yanta, kenan kwalliya ta biya mata kuɗin sabulu, tunda har ta samu sararin amfani da fasahar da ta sarrafa makamai masu linzami wanda za su iya ƙetarawa su shallake duk wani shinge da Isra'ila ta kafa wanda zai hana wani hari shigo mata.
A ƙwarai da gaske. To ai ba ma wai makamai masu linzami ba, wannan makaman ƙare dangin da fasahar da ake tafiyar da ita, na sani akwai taimakon manyan ƙasashe da suka mallaki makamin nukiliya ɗin, wanda babu wata ƙasa da za ta gina makamin nukiliya ba tare da samun gudunmuwar fasahar ba. Da yawa cikin nuclear scientist ɗin da suke kera makaman ƙare dangi, yawan da yawan su 'yan Iran ne, tunda sun kai ƙarfin da za su. Yau Iran idan tana atisayen gwada makamanta, idan ka gani dole ne ka tsorata. A Gabas ta Tsakiya a yau maganar da muke, babu wata ƙasa da take da ƙarfin Iran ta fuskar makamai.
Kuma shugaba Ayatollah kuma na Iran Babu Bashi ya ce dole ne waɗannan ƙasashe na yammacin duniya har ma da na nahiyar Turai su fice daga wannan yanki na Gabas ta Tsakiya domin tabbatar da zaman lafiya, inda ya ce wai suna amfani da ko suna ƙaryar kai tallafi ne wajen ƙarin rura wutar rikici a yankin.
A haka ne mana, ai dama duk wannan tallafin da yanzu Amerika zaki suna cewa Biden yana cewa ba ma fatan a sami full scale war, wato yaƙi na gadan-gadan a wannan yanki.
gadan-gadan
Abinda muke so a samu a kwantar da wutar. Ba kwantar da wutar suke ba, ai duk maganar da suke kishe ta suke nufi. In suka ce maka gabas, in dai maganar take da alaƙa da diplomasiya ne a duniya, to ka ɗauka yamma suke nufi. In suka ce maka maki, to kai ba maki ba ne ba. Akwai kuma abin da suke canja masa kamanni, akwai kuma wanda za su kira shi makiyin kuma makiyin ne, akwai wanda za su yi dodorudo domin su kautar da fahimtar mutane akan manufarsu. Ba taimako suke a samu zaman lafiya ba. Kuma wannan abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya, ko ba daɗe ko ba jima, kamar yadda Michel Nostradamus ko Nostradamus ya faɗa a sashen shi da yake cewa ko ba daɗe ko ba jima, wannan yanki na Gabas ta Tsakiya a nan yaƙin duniya na uku zai tashi. Kuma idan ka tsaya ka duba abubuwan da suke faruwa, me ya hana zaman lafiya a wannan yankin? Yanzu Isra'ila rigima take da 'yan Falastinu a yankin Gaza. Kullum maganar da suke, baka taba jin su Benjamin Netanyahu sun fito sun ce a nemo wata formula, wata hanya wadda za a samu tabbataccen zaman lafiya mai ɗorewa tsakanin Larabawa da Arabs. Sannan kuma idan kika duba abin da shi yake faɗa din, kullum maganar batun wai a ceasefire ne, a tsagaita wuta, a tsagaita wuta, wanda yake da wa'adi. In wa'adin ya ƙare, ina za a dawo? Ruwa za a dawo. Saboda haka ita kuma ƙasar Bani Isra'ila ai ganin kamar ta ɗaure akuyarta a gindin magarya, sani ne da suka yi cewa duk wasu manufofi na duniya inda na ƙasashen yammacin duniya ne, babu wanda bai musu gata ba. Kana gani yanzu a furta a ce suna kisan kiyashi ya gagara a kotun duniya ta International Court of Justice. Sai dai a ce wai har yanzu wai ba a gamsu da cewa ma wai kisan kiyashi suke ba a yankin. Mutum nawa suka kashe? Nawa ne casualty figures?
A Gaza ya ta sama 41,000 da motsi.
Da ƙananan yara da tsofaffi. Lokacin da aka ce an ba da izinin jirage za su riƙa jeho kayan abinci.
Da jirage suka zo aka tafi gurin 'yan gudun hijira a Nara faɗin da aka ce su je su yi kaka gida. Ana sako da kayan abincin daga sama, kuma ana bin su da bom ana kashe.
To misali yanzu yadda al'amuran suka rincaɓe misali a tsakanin Isra'ila da Lebanon, za a tsammaci kenan cewar yadda Isra'ila ta yi kaka gida a Gaza haka take shirin yi a kudancin Lebanon?
Wannan zai ba
Tunda a yanzu haka ta ba da umarni cewar rundunarta na sojin ƙasa su kutsa domin su fatattaki mayaƙan Hezbollah da ke kudancin Lebanon.
To wannan akwai masana tsaro na ƙasashen yammacin duniya waɗanda suka yi fashin baƙi ma a kai, inda suka bambanta matsayin kasancewar su Isra'ila a Gaza da bambancin kaka gidan da suka yi da wanda za su yi a Lebanon, wanda amfani da sojin ƙasan wajen cimma buƙatar su abu ne wanda zai ba su wahala, saboda galibi su idan kika lura sun fi ƙwarewa da yaƙin sama ta amfani da manya-manyan jirage na yaƙi, suna saka bama-bamai da kai hari.
Saboda me?
Saboda ai su kusan kamar yadda aka ɗauke su ba su suka jimirin juriyar yaƙin ƙasa kamar yadda suka yi sabo da yaƙi daga sama.
Saboda kada su yi asarar dakaru.
Saboda kada su yi asarar dakarunsu. Kuma kin san bani Isra'ila ba Yahudi da asarar mutuminsa. Su yanzu sun yadda mutum miliyan 1 na wani jinsi idan ya mutu, mutumin su guda ɗaya ya fi wannan mutumin mutane miliyan 1 daraja. Kuma in kika duba su 'yan Hezbollah suna da history na juriya tun daga lokacin da aka kafa Hezbollah ɗin, na juriyar yaƙi daga ƙasa. Kin san shi yaƙi daga ƙasa wannan yaƙi ne mai zaman kanshi kanshi. To Hezbollah masana yaƙi sun yi ittifaƙin cewa hard fighters ne.
Jimrau ne.
Jimrau ne su ƙwarai da gaske. To saboda haka su kansu ƙwararru western experts daga ƙasashen yammacin duniya sun yi hasashe da kuma kokantan samun nasara idan an shiga Lebanon ɗin ta ƙasa. Sannan kuma an shiga Lebanon ɗin ta ƙasa, to ai ba su san irin shirin da suka tabbatar ba, domin sun riga sun nuna wa duniya mai tarko ne baya daga kara. Yau mutum ya ce maka ai zan kai maka farmaki a gidanka da ƙarfe kaza, kuma kai kana da hanyar da zaka kare kanka, to sai ka bari sai farmakin ya same ka.
To ai ta ce dole ne ta yi wannan samame na aika sojojinta domin su yi mamaya da sojin ƙasa. Saboda me? A nan kudancin Lebanon ɗin a nan sansani na dakarun Hezbollah suke, kuma daga nan ne ake samun damar aika wa Isra'ila roka-roka. Duk wani rashin tsaro da Isra'ila za ta iya fuskanta daga nan kudancin Lebanon ɗin yake. A don haka dole ta nutsa ta yi maganin abin da
To amma kuma wannan harin da aka kawo na jiya, wanda Iran ta jefa missiles, waɗannan makamai masu linzami wanda ya kusa a 400 kaɗan ne babu fadil ko? To ai kuma yanzu ya tayar da hankalin su shugabannin ƙasar Bani Isra'ila, saboda ai abin da Ayatollah Ali Khamenei ya faɗa ya ce farau ne fa yanzu ba ƙarau ne ba yanzu, abin da kuka gani so mun taɓa ne.
Wasa farin girki.
To wannan kuma zai diverting ɗin attention ɗin Isra'ila, mahukuntan ƙasar Bani Isra'ila yanzu idan su gabaki ɗaya zai ɗauke daga kan ɗin Hezbollah na Lebanon ɗin, saboda ai abun nan ne da ake cewa a sawun giwa da yake take na raƙumi. Barazanar da za su kalla ta Iran ba ta kai barazanar, saboda yanzu su gani suke kawai murƙushe 'yan Hezbollah kamar walk over ne dan ba.
In muka kalli abin ta wani ɓangare kuma misali ga irin gudunmuwar da yanzu Isra'ila za ta samu, tunda abin da ake gani daga gefe ga shi yanzu ya tabbata haka ne cewar Iran ta shiga ciki kace na ce da ita ake wannan gaba da gaba.
Eh, ƙwarai kuwa.
Don haka gudunmuwar da za a tsammaci ƙasashe musamman na Amurka da su Birtaniya da Faransa da sauransu da za su bayar, gudunmuwa ce gagaruma rubi akan abin da watakila aka saba bawa Isra'ilan a baya. Wannan gudunmuwa da za a bawa gwamnatin Netanyahu ba za ta ba ta damar samun galaba akan fuskantar Iran din ba?
A duk wata gudunmawa da za a samu, su in kika duba galabar da suke ba da gudunmawa ce ta makamai. Ba wai head to head confrontation ake taimaka a ce bari mu zo mu ma mu ɗauko dakarunmu, mu ɗauko jiragenmu, mu ɗauko duk abubuwa na yaƙi.
Ana yi.
Wannan wasu abubuwa ne wanda ita Isra'ila taimakon makaman ake bata.
Ta yi amfani da makaman.
Har da personnel.
Eh, personnel din, amma yan waɗanda za su yi training ɗinsu ne. Saboda duk wata ƙasa da ta baka makamin da baka kake kira ba, akwai wani abu da mutane ba su sani ba. Ko Ukraine da ake ganin ana ba ta gudunmuwa na makamai daga America ne, daga ƙawayen America da ke cikin NATO. Makamai idan ba a ƙasa ka aka kera ta su ba, in an baka su sai an aika maka da personnel ta yadda za ka yi handling ɗinsu, sarrafa su. Saboda haka ita kuma Iran ɗin, ita ma a yadda ta san waɗannan ƙasashe na yammacin duniya za su iya ruɓanya taimakon da suke ba Isra'ila ɗin, to su ma fa ba ƙasa za su iya goya ba, da su da waɗanda suke taimakon Isra'ila, Hezbollah da sauransu a ƙarƙashin ƙasa, su ma fa haka za su yi irin wannan tunanin. Shine ai ake jin tsoron idan irin wannan gwaran yana faruwa, to abin zai zama full scale war ɗin zai barke, zama yaƙi gadan-gadan kamar yadda masana suka yi hasashe. Wannan ne zai kawo cewa a to in kika duba irin taimakon da ake bayarwa yanzu, ita kuma Rasha yanzu a bayan Iran take a cikin irin wannan tafiyar da ake. Kuma duk wani abu da America take da interest, Rasha tana ƙoƙarin ta ga ta kawo counter offensive.
A jiya Joe Biden ya ƙara jaddada goyon bayansa, inda ya ce har da sojojin ƙasar Amurka a baro wannan makaman da Iran ta harba wa ita ƙasar Isra'ila.
Eh, to ai dama irin waɗannan abubuwa ne, akwai abin da ake yin sa ungulu da kan zabo, wanda kuma dama ba za ka iya. To kaga tunda haka ne, a san zuciya irin na shugabannin Amerika da irin gwamnatin Biden a salo irin nata, kada fa su yanke su fitar da tsammanin cewa yadda suke yi din akwai manyan ƙasashe masu ƙarfin makamai wanda za su iya taimakon Iran, in ta hanyar da kuma Iran ɗin za ta samu ƙarfin taimakon su kansu 'yan Hezbollah ɗin da 'yan Hamas ɗin a cikin irin wannan halin da ake ciki. Ai dama gogayya ce ta nuna ƙarfi, shi ake kira asymmetric warfare. Yaƙi ne na in nuna na fi ƙarfinka, in ka fi ƙarfi na, kana da superior weapons, kana da makaman da suka fi nawa, to ni ma kuma akwai ta hanyar da za a taimake ni da makaman da ni kuma zan fuskanci barazanarka ba tare da kayi tsammani ina da wannan capability din da zan iya tunkara ka ba.
Mita 93.1 masu sauraro, bari mu kai gare ku a tsarinmu na faɗin ra'ayi. Layinmu na waya 02064460955 da 02064460956, sai 02064460957 da kuma 02064460958, na ƙarshen su 02064460959. Za ku iya aiko da rubutaccen sako a dandalinmu na WhatsApp line 09087126715, wato 87126715. Kai tsaye bari mu tafi ga masu sauraro mu ji sakonnin tambayoyinku. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Hajiya ta Rasulu da ke da Baba Bashi ne muku fatan alkhairi.
To madalla.
Suna na ya Haya Sale mai tanti Kurna Gobira ce Santara. Baba Bashi, ni tambayar da zan yi a kan yancin Najeriya. Yanzu misali, gashi an ce jiya an ba wa Najeriya ta cika shekara 64 akan samun yancin kan Najeriya. Kuma jiya na ji talikin da kai. To yanzu Baba Bashi, mu a matsayin mu na mabiya kenan da kuma irin jawaban da muka ji shugaban kasa yayi. Wani mataki ya kamata mu ɗauka wa kanmu a matsayin mu masu biyayya ga shugabanni? Kuma idan za mu ɗau matakin, wanne ya kamata mu ɗauka?
Ah, to su shugabannin naku da wani salon mulki suke mulkar ku? Za ka iya bani amsa?
Ya tafi.
To da salon mulkin demokradiyya za su mulke ku. Demokradiyya ta ba da tanadi a doro irin na haƙƙi na tsarin mulki da ya baiwa ɗan ƙasa. In ka ga an yi maka mulkin da ba shi kake so ba, to sai kai amfani da ƙuri'ar ka.
Madalla, mita 93.1 zangon FM a mai sauraro, barkamu da dawa daga sashen na talla. Za mu dora da karɓar sakonnin ku. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Sunana Munhamin na daga nan dan Bata layin Abba Dabo.
To muna tare da kai, Munhamin.
A wato ni farko magana da nake son yana son masu magana akan Majalisar Ɗinkin Duniya. Za mu kira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ne ko Majalisar Shan Shayi?
A to Kana ji na?
kaga lokaci. Na'am.
Ai tunda yanzu kai ma kana baje kolin ka ne a matsayin gudunmuwa. Ba ta sunan da ka bata mu ma mu ji. Ba wai Ya sunanta?
Majalisar shan shayi.
To shikenan, ya mu je magana ka Muhammad.
Kana ji na? Saboda a lokacin da aka zo aka yi wannan taron a Netanyahu, lokacin da aka kira shi da aka watsa, da yawa da yawa suka watsa. Aka zo kowa ya faɗi ra'ayinsa, bayan an gama da aka kira shi aka watsa, washe gari suka je suka yi wannan kisan Nasarallah. An yi wannan taron. Sannan yanzu yanzu nan nake ganin breaking news cewar ita kuma Isra'ila ta haramta wa Antonio Guterres shiga cikin Isra'ila. Ka fahimta? Yanzu yanzu nan suke faɗi a na ga wani abu na breaking news.
Eh, tun da mun gan shi.
Yawwa, to kaga baba ba shi a nan gurin, wannan majalisar ta zama majalisar shan shayi ne a gurina. Abu na biyu shine mu komo kan maganar Najeriya. Ni ina ga tsauraran irin matakan da majalisu suke ɗauka na kun yi magana akan jawo da 'yan majalisa. Wannan zaɓen da ake
Mita 93.1 Arewa Rediyo.
Ai da ƙyar talaka zai iya yin shi, domin ko ya yi ƙarshe za a tafi wani abu ne daban a can gurin wanda za a ce ba bisa ka'ida ba ne. Yana da wahala saboda dokokin su suke yin dokokin kansu. Sannan muna ga addu'a ga wannan shugabannin namu, idan masu shiryuwa ne Allah ka shirya su, idan ba masu shiryuwa ba ne ya Allah ka kawo mana lokacin da za mu canja su abin a demokaradiyya can kamar yadda suke, kamar yadda muke tafiya a ƙasar. Wannan shine fata na.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma inda yake magana kada ka karya shi sauyi idan ya zo, in je al'umma ga baki ɗaya sun ɗan fara kan ga yadda suke so da alƙibla da sunan amfani da ƙwararsa a demokradiyya, wata dabara ba za ta iya canja ba. Mun gani a yadda Buhari zama shugaban Najeriya. Mu je.
To akwai ga wannan magana da yi na cewar Isra'ila ta yi ƙememe ga shugabancin Majalisar Ɗinkin Duniya ya kai ziyara. Ga abin da aka saba gani shine dama da inda aka sami ibtila'i irin wannan, shugaban na majalisar zai kai ziyara domin ganin halin da ƙasa take ciki da kuma watakila tunanin wace irin gudunmuwa za a bayar.
Kuma kin san kamar shi Benjamin Netanyahu, na sani ban yi mamaki da tokare wannan ziyarar da Antonio Guterres da ya kai ba, saboda harsunan da ya dinga faɗa da maganganunsa a Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna gabaki ɗaya Allah wadai da abin da Isra'ila cike a yankin Falasɗinu. Shine magana kawai.
Kuma a cewa Kurtz, babban dalilin da aka haramta wa shi Guterres zuwa ƙasar Isra'ila, wai bai yi Allah wadai da harin da Iran jiya ta kai wa Isra'ila ba, bai fito a idan bainin nasu ya yi Allah wadai ya nuna rashin goyon bayansa ga Isra'ila ba, kuma wai alamu ne na nuna kiyaye Isra'ila.
Ah, to shine na gaya maka, ai dama wannan kaman wani climax ya zama, abu ne wanda ya zama ƙarin gushi, wanda dama shi Antonio Guterres gani suke a matsayinsa na wanda yake jagorancin Majalisar Ɗinkin Duniya kamar yana tare da 'yan Falasɗina ne. Ai wannan ɗin ma tarawa.
To in an kalli wannan ta wannan, in an kalli abin ta wannan siga na samun bore ga hukuma irin wannan, za a ga cewar sauran ƙasashe su ma watakila su bi sawu, la'alla idan wani abu ya taso irin haka, a ce majalisar tun da ba muradin ƙasashe take karewa ba, a'a ta karkata zuwa ga wani ɓangare ga barin wani ɓangare, ya zamto cewar wannan shine sabon abu wanda za a dinga yayi.
A ƙwarai da gaske, kuma ko hana shi Antonio Guterres ɗin, ban maka ragen ɗakan cewa ba da masaniyar Amurka ba ne, dole akwai hannun gwamnatin Biden a ciki. Saboda ai Majalisar Ɗinkin Duniyar nan ai alƙibla guda ɗaya, dodo ɗaya take yau tsafi, magana take da yawun Amurka. Yau fa Amurka ita ce Majalisar Ɗinkin Duniya. Kamar wannan wanda ya ce Muhammad daga ɗan bata cewa taron 'yan shan shayi ne, in ni zan fassara Majalisar Ɗinkin Duniya sai in ce Majalisar Ɗinkin goyon bayan muradin Amurka, da ni ne aka zan kira ta.
Amma kuma hakan watakila ba wani abu bane na daban, ganin yadda ita Isra'ilan komai, musamman gwamnatin Netanyahu, gatsal-gatsal take ga tafiyar al'amuranta, babu shayi babu kara.
To me kawo rashin shayi da kara ɗin? Ai wannan goyon bayan da ta sani cewa gabaki ɗaya a duk zauren Majalisar Ɗinkin Duniya fadil babu wata ƙasa da take kallon tana daga tafiya da Isra'ila, kuma babu ɗin.
Mita 93.1. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Barkanku da wannan lokaci.
To, barka dai, wake kan layi a gurguje?
Alhamdulillah, sunana Alkasim Ishaq Duku daga tawagar 'yan goma. To Baba Bashi, ni tambaya ta anan ita ce, shin a anya a duniya akwai wata ƙasar da ba ta sami yanci ba amma kuma tana cikin walwala da jin daɗi, wanda musamman kamar Najeriya, wanda ita tsare tsare-tsare tana da shugabannin amma kuma ta sami yancin babu jin daɗi, sannan kuma an kamce ni?
Muna tare da kai.
Yau misali a ce yanzu ƙasar Najeriya a gari ta sami yanci, yanzu haka akwai ƙasar da bata sami yanci ba amma kuma tana cikin tsare-tsare da jin daɗi, wanda har ƙasar sun fi 'yan Najeriya jin daɗi. Allah mai da baba gida lafiya.
Ka san shi yanci da kake ganin sa, akwai abin da Bahaushe ke cewa da ka zama sarki cikin kangi gara ka zama talaka cikin yanci. Ai yanci babbar magana ce, babu wanda za a so a ce yau a ɗaure yake sai an baka umarni, in za ka motsa sai ka nemi ka motsa, in za ka tafi bayi sai ka nemi an baka izinin ka tafi bayi. Saboda shi yanci gundarinsa abu ne wanda yake zaune da gindinsa. In dai aka ce baka da yanci, musamman kuma in muka kalli yanci a context na yadda yancin yake, ai samun yanci ba karamar magana ba ce.
Kamar a ce amarya ce, ga ta amarya ana yayinta, amma kuma a ce duk sanda za a dafa abinci a gidan sai mai gidan ya buɗe sto ko rumbu ya auno ya bata sannan za a dafa.
Ai bata ci amarcin ta bai ya ce kuma ya
Mita 93.1 masu sauraro, nan za mu ja labulen shirin saboda yanayi na lokaci. Muna godiya matuƙa da aka samu damar kasancewa tare da mu cikin jimirin saurare. Muna godiya matuƙa gaya. AA Ciko zai kasance tare da ku a cikin shiri na gaba na tattaki. Ya kamata mu bashi tattaki mu.
Akwai Mutanen mu a daɗin duniya a ƙaramar hukumar Gabasawa, su sai mai dawa daɗin duniya suna da wata majalisa da suke kira Alkaida, amma ba ta irin ta su Osama bin Laden ba ne, dan kada a yi exposing ɗin ku a kai muku diren meki. A su ka'ida ne na masu sauraron shirin mu tattauna, yan alka'ida ne, wato ka'ida su sun fassara shi akan ka'ida ne. To muna godiya. Akwai su Abdulkadir mai shago, wanda shi kuma wai bisa ga al'adarsa MP3 yake ɗaukowa yake tara mana jama'a suke jin wannan shiri. To mutanen daɗin duniya da ya faɗin garin ku ne, amma kuma ni ma mutane na ne. Akwai daga Zakirai Ibrahim Sani wanda ya turo sakonsa, shine ma ke cewa in gaya wa ta Rasulu tambayar da kika yi baba akan jan kafar da Iran take. Baba ya ce a saurara, Iran za ta mai da martani kuma ta mai da ajiya.
To akwai Awalu Awalu Abdullahi dan Aljanna, akwai kuma majalisar manoma da ke Sharaɗa, noman lambu a Sharaɗa, su Yalo, su Imamu da sauransu, duk su ma suna miƙo saƙon gaisuwa.
muna godiya. Akwai Aisha Ibrahim Tsamiyar Bokawa da take aiki a asibitin Bela da Dr. Salisu a asibitin Bela. Muna godiya ƙwarai da gaske. Zan karkare da masu kujerar dindindin masoyin shirin mu na amana, Jamila Ado Ashana da Amina Yan Kaba. Bisalam.
To masu sauraro, a nan za mu yi sallama, Fadil.
Shikenan, sai Allah.